Ina sifatul ilmi. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 5 ga watan Jumadal Akhir, wata na shidda daga cikin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Ci gaba da karatunmu na littafin Al'aqidatul Wasitiyya, littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, sharhin Muhammad ibn Salih al-Usaimin. A yau insha Allah karatunmu zai kasance akan sifa Allah ta ilimi, sifatul ilmi. Allah ya sifantu daga cikin sifohin shi akwai ilmi cikin sifohin Allah. Wannan ilmin da Allah ya sifantu da shi kamar sauran sifohin shi ne, ta bambanta da kowace sifa, sifa wani taliki. Saboda haka ilimin Allah ya bambanta da ilimin talikai baki ɗaya. Ilimin Allah wani ilimi ne na musamman shi ɗaya adda shi, wanda ya zagaye ilimi ga komi, ba abin da Allah bai sani ba. Ayoyi da yawa sun tabbatar da wannan. Sannan wani abu bai hana shi sanin wani. Sannan ilimin Allah ba abu ne wanda ya faru ba a da babu. Sannan ilimin Allah ba babu wani abu da zai gitta mishi ya samu matsala, kamar yadda ilimin mutum yake samun matsala, na Allah bai samun matsala. Don haka kamar sauran sifohin Allah ne, kamar a ce hannun Allah. Hannun Allah ta bambanta da hannayen talikai duka, kamar a ce kafar Allah ta bambanta da kafafun talikai, kamar a ce huska Allah ta bambanta da huskokin talikai, ganin Allah ya bambanta da ganin dukkan talikai. To wannan sifa ta ilimi ta bambanta da ilimin talikai, babu talikin da adda ilimin da yake daidai da na Allah. Malam ya ce sifatul ilmi, sifa ta ilimi. Wa qawluhu subhanahu huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Wato malam ya kawo waɗannan ayoyi ya jera su, wanda kowace aya daga cikinsu tana bayani akan sifanta Allah da ilimi. Aya ta farko, wato huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Shine malam ya ce qaulul muallifi rahimahullah, Mai littafi Allah mishi rahama ya ce wa qauluhu subhanahu, da zancen Allah subhanahu. To wannan maganar da shi malam ya kawo, ya kawo shi ne don ya yi adabinta ga waccan cewa ya shigo cikin abin da Allah ya sufanta kai ne da shi, akwai abin da ya zo cikin Suratul Ikhlas allati ta'dilu suratul Qur'an, da kuma abin da ya zo cikin aya mafi girma daga cikin ayoyin Alqur'ani, ita ce Ayatul Kursi. To haka nan kuma wa qauluhu subhanahu, yayi adafin shi gare shi, wato da cewa ga da Allah yayi huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Wa qawluhu subhanahu hadha ma'tufun ala suratin, wato wannan ayi adafin shi ne ga sura. Fi qaulil muallifi, ga zancen mai littahi da ya ce wato ma wasafa bihi nafsahu fi Suratul Ikhlas, cewa wato ya shigo cikin abin da Allah ya subanta kai ne da shi, abin da Allah ya subanta kai ne da shi cikin wannan sura, Suratul Ikhlasi, ya shigo cikin abubuwan da Allah ke sufanta kai ne da shi. To shine sai ya zo ya yi adafin wannan gare shi, ce kuma wa qauluhu subhanahu huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. To menene ma'an al awwal? Malam ya ce al awwal wal akhir wal zahir wal batin, hadhihi arba'atu asma'in. Malam ya ce waɗannan sunaye ne guda huɗu: al awwalu, al akhiru, al zahiru, al batin. Sunaye na Allah ne guda huɗu. To waɗanga sunayen, malam ya ce kulluha mutaqabilatun fi zamani wal makan. Kowace daga cikinsu wato tana muƙabaltar juna, wato ga ainihin zamani da kuma makani, ga zamani da kuma makani. Tufidu ihadata Allah subhanahu wa ta'ala bi kulli shay'in. Abinda take karantarwa wato zagayewa Allah ga komi da komi, babu abinda Allah bai gewaye sani ba game da shi. Allah shine awwal allazi laysa qablahu shay'un, shine akhir allazi laysa ba'dahu shay'un, sannan kuma shine al-zahir wanda laysa fawqahu shay'un, kuma shine al-batin allazi laysa dunahu shay'un. Wato wannan yana nuna mi? Yana nuna Allah ya san komi. Awwalan wa akhiran, wato Allah masanin komi ne. Tufidu ihadatallahi subhanahu wa ta'ala bi kulli shay'in awwalan wa akhiran. Waɗanga sunaye guda huɗu suna fa'idantar da zagayewa Allah ga komi da komi tun farko har ƙarshe, tun azal kuma har abada. Ilimin Allah ya zagaye komi tun azal kuma har abada, awwalan wa akhiran. Wa kadhalika fil makani, haka nan kuma ga abin da ya shafi makani. Kaga game da zamani, in an ka ce awwalu sai a ce akhir, ga zamani kenan. Allah tun can, tun can, tun can, tun azal. Allah shine na tun azal. Azal ko shine abin da bai da farko. Allah shine na har abada, al-akhir, wanda wato nake na har abada, abada ba ta da ƙarshe. Wannan ga abin da ya shafi zamani kenan. Wagga sifa tana muƙabalta wanga. Al-awwal yana muƙabalta al-akhir. An gane ko? Gami fi zamani, ga zamani. Allah shine farko wanda babu wani abu da ya gabace shi. Allah shine na ƙarshen da babu wani abu baya gare shi. Kaga wannan yana nuna kenan Allah ya zagaye ga komi da komi na zamani tun daga farko har ƙarshe, tun daga farkon da ba ta da farko har ƙarshen da ba ƙarshe. Allah ya zagaye. Wa kadhalika fil makani, haka nan ga abin da ya shafi makani kuma, fa fihi al ihata, akwai zagayewa ga Allah az-zamaniyya, Zagayewa ta zamani, don shi ne wanda yake al-zahir, kuma shi ne wanda yake albatin ga abin da ya shafi zamani kenan. Wal ihadatul makaniya, da kuma zagayewa ta bagire, wato Allah ya zagaye sani ga komi, wato ga zamani kuma da makani. Huwa al-awwalu, Allah shi an na farko. Al-awwalu fassarahu an-nabiyyu alaihi salatu wassalam. Annabi ya fassara wannan sunan na al-awwalu, annabi da kai ne ya fassara shi bi qaulihi allazi laysa qablahu shay'un, wanda babu wani abu wanda ya gabace shi. An gane ko? Ya zo cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam: Allahumma anta al-awwal falaysa qablaka shay'un wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay'un. A cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga Annabi ya fassara abin da an ma'ana al-awwal. Al-awwal fassarahu Annabi sallallahu alaihi salatu wassalam bi qawlihi allazi laysa qablahu shay'un. Hadisin da ya zo cikin Sahih Muslim. An gane ko? An Allah shine na farko wanda babu wani abu da ya gabace shi. Wannan shine ma'ana al-awwal. Wa huna, kuma sannan a nan fassara al-isbata bin nafyi, sai ya tabbatar da, ya fassara tabbatarwa da korewa. Al-awwalu isbati ne koko nafayi ne? Isbati ne. To sai ya fassara shi da mi? Da nafayi, da cewa laisa antal awwalu laisa qablaka shay'un. Cewa laisa qablaka shay'un ai nafayi na go. To kaga sai ya fassara isbati da nafayi. An gane ko? Wa huna fassara al-isbat bin nafayi. Anan sai Annabi ya fassara isbati da nafi. Faja'ala hadhihi sifa as-subutiyya sifatan salbiya. Wadda sifa wadda take tabbatatta subutiyya ce, sai ya mai da ita sifa ta korewa. Al-awwal, menene ma'ana awwal? Allazi laysa qablahu shay'un. Cewa allazi laysa qablahu shay'un ai sifa ce salbiya, sifa ce ta korewa. Amma waccan sunan al-awwal sifa ce ta tabbatarwa. Kun ga Annabi da kai ne sai ya fassara wato wannan sifa ta tabbatarwa da sifa ta korewa. Wa huna fassara al-isbat bin nafi wa ja'ala hadhihi sifa as-subutiyya sifatan salabiyya. Sai ya sanya wannan sifa wadda take tabbatatta ta tabbatarwa, wadda ba korewa a cikin da, sai ya mai da ita sifa wadda take ta salbiya, ko ta korewa. Anta al-awwalu laysa qablaka shay'un. Huwa al-awwalu wal akhir. Al-awwalu, Annabi ya fassara da cewa laysa qablahu shay'un, babu wani abu bayan Annabi, bayan Allah. An gane ko? Kamar da cikin addu'ar da Annabi yayi: Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay'un wa antal akhiru falaysa ba'daka shay'un. Wa qad zakarna fi ma sabaqa, mun ambata cikin karatunmu da ya gabata can baya, anna sifata subutiyya akmalu wa aksaru. Falimadha? Mun ce sifa ta tabbatarwa ita ce mahi kamala kuma ita ce mahi yawa. Sifohin Allah, in kuka dubi sifohin Allah, za ku ga sifohin Allah na tabbatarwa sun fi yawa bisa ga sifohin korewa. Saboda mi? Saboda kowace sifa cikin sifatun nafai ko asifatu salbiya tana tattare da sifa wadda take subutiya. Duk sifa korewa tana tare da sifa ta tabbatarwa. An gane ko? Shi yasa sifohi na korewa na tabbatarwa sun fi yawa daga cikin sifohin Allah. Su ne sun kahi kamala, sannan su ne suka fi yawa bisa ga sifohi na ainihin wato korewa. An gane ko?
To shine malam ya ce, wato fa naqulu, sai mu ce fassarahan nabiyyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara ta bizalika, da wannan. Shi ya fassara ta da wannan litawkidil awwaliyya, don ƙarfafa kasancewa shi bai da farko. Allahumma antal awwalu falaysa ba'daka shay'un. Falaysa ba'daka shay'un fassara ne ga antal awwalu, fassara ne ga al-awwal, falaysa ba'daka shay'un. Kaga Annabi ya fassara da wannan. Me yasa Annabi ya fassara da wannan? Litawkidil awwaliyya, don ƙarfafar da zaman shi na farko. Zaman nan nashi na farko, ba an ce na farko ne bin nisba cewa akwai wani abu gaba gare shi ba. A'a, me ke fassara wannan? Cewar da Annabi yayi falaisa qablaka shay'un, babu komai gabaninka. Don ana cewa haza huwal awwal, ta lura da cewa akwai wani abu kamin shi, sai a ce haza huwal awwal. An gane ko? In an ka hidda kaza, to wanga shi an na farko. To amma awwaliya Allah ba irin ta bace. Awwaliya Allah ita ce Annabi ya fassara da cewa falaisa qablaka shay'un. Ita awwaliya Allah, Allah shine na farko, wannan tabbatarwa ce. Sannan babu wani abu wanda ya gabaci Allah, wannan fassara ne ga cewa kai ne na farko. Allahumma antal awwal falaisa qablaka shay'un. Allah kai an na farkon da gabaninka babu wani abu da ya gabace ka. Ya'ani annaha mutlaqa, abin da yake nuhi kasancewa awwaliya Allah awwaliya ce mutlaqa, ba muqayyada ba. Kun san akwai awwaliya muqayyada, ta lura da kaza, to shi an na farko. To amma awwaliya Allah awwaliya ce mutlaqa, me ke fassarawa haka? Cewar da Annabi ya falaisa qablaka shay'un, shi ya nuna cewa awwaliya ce mutlaqa, babu kaidi. An gane ko? Awwaliyatun laysa awwaliyata idafiyya, wannan awwaliya ce ba awwaliya ta jinginawa ga kaza ba. In aka jingina ga kaza, to sai a ce wannan masallaci shine na farko, amma in an ka jingina ga wani wanda an kai baya gare, sai a ce wanga shi an na farko. Amma kaga ba awwaliya ce mutlaka ba, a'a, awwaliya ce muqayyada, ta lura da ya gabaci wani masallaci, saboda haka sai a ce shi an na farko in an lura da wannan. Kaga awwaliya shi ba mutlaka ce ba, amma ta Allah mutlaka ce, saboda cewar da Annabi falaisa qablaka shay'un, shi ka nuna awwaliya Allah mutlaka ce. Fa yuqalu hadha awwal bi itibari ma ba'dahu, a ce wannan shi an na farko, shi an na farko ta lura da wani abu da ya biyo baya gare. Ta lura da mi? Ta lura da abin da ya biyo baya gare, sai a ce to shi an na farko. Ta lura da abin da a baya ne. Kaga ba tare da an lura shin wani abu ya gabace shi ko bai gabata ba, amma dai an ka waigo zuwa ga abin da a baya ne, sai a ce haza huwa al-awwal, wanga na farko ne, ko da ko wani abu ya gabace shi can. Wa fihi shay'un akhar, kuma a cikin wannan akwai wani abu na daban, qablahu, gabanin wannan akwai wani abu na daban. Fasara tafsiruha bi amrin salabiyyin adalla alal umumi. Fassara wannan awwaliya ta Allah, a fassara ta bi amrin salbiyyin, da al'amari wanda yake na korewa, cewa falaisa qablaka shay'un. To fassara ta da al'amari wanda yake salbiyyi adalla alal umumi, ya hi nuna gamewa baki ɗaya, ya hi nuna umumin kasancewa awwaliya Allah, ya hi nuna umumi ala annaha awwaliyatun mutlaqa, nuna cewa ita awwaliya ce mutlaqa wadda babu ƙaidi a cikinta. Allah shi an na farkon da Allahumma antal awwalu, Allah kai ne na farkon da falaysa qablaka shay'un, wanda babu wani abu gabaninka. Kaga awwaliya mutlaka kenan, babu wani abu bayanai. Wali hadha qala laysa qablahu shay'un, don haka annabi ya fassara da cewa laysa qablahu shay'un, huwa al-awwalu laysa qablahu shay'un, wal akhiru laysa ba'dahu shay'un, al-zahiru laysa fawqahu shay'un, al-batinu laysa dunahu shay'un. Kun ga kowace sifa daga cikin sifofin ga guda huɗu, sifohi ne waɗanda suka subutiyya, amma annabi ya fassara su da sifohi salabiyya saboda fa'idodin da ke cikin fassara su da sifohi salabiyya, don ya nuna waɗannan an ambace su bisa ga itilaki, babu ƙaidi a cikinsu. Wa hadha bi itibari taqaddumi az-zamani, wannan in an ka lura da wato zama farko na zamani, a zamanance babu wani abu wanda ya gabaci Allah. A zamanance babu wani abu da ya gabaci Allah, fa laisa qablaka shay'un. Can inda aka hito ba a yi wani abu ba wanda ya gabaci Allah ba. To malam ya ce al-akhiru, sannan Allah kai ne na ƙarshe. Huwa al-awwal wal akhir, Allah shine na farko wanda babu wani abu da ya gabace shi, kuma Allah shine na ƙarshen da babu wani abu wanda ya zo bayanai. Babu wani abu da zai tsaya baya ga Allah. A ce yanzu komi ya ƙare, komi ya ƙare, komi ya ƙare, Allah ɗaya adda saura. To har a kai inda aka ce yanzu komi ya ƙare sai dai kaza, babu, ba wani abu da zai rage bayan Allah. Don haka shi Allah sai an kai ƙarshen da babu komi sai shi, komi ya ƙare, shi ɗaya rage. Kullu shay'in halikun illa wajhu, komi mai halaka na in ba wajen Allah, fuska Allah ɗaya za ta rage. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Komi mai karewa ne, fuska Allah ɗaya za ta rage. Anta al-awwal fa laysa qablaka shay, ba'daka shay'un, anta al-akhir wa laysa ba'daka shay'un. Komi zai kare sai an kai babu komi in ba Allah ba. Akwai abubuwan da ba su da ƙarshe, aljanna da wuta su ɗai. Amma rashin ƙarshen Allah shine na ƙarshen da babu wani abu. Fassarahu annabi alaihi salatu wassalam, annabi ya fassara ta cewa al-akhir, mi a fassara da annabi ya ba da bi qawlihi allazi laysa ba'dahu shay'un, cewa Allah shine na ƙarshen da babu wani abu wanda zai kasance baya ga Allah, babu komi bayan Allah, babu komi. Eh? Wala yutawahhamu anna hadha yadullu ala ghayatin li akhiriyatihi. Kuma ga wahami ya ɗauke ka, gakkai wahami, gakkai kuran fahimta abu ba daidai ba, shi aka ce ma waham. To ga wahami ya ɗauke ka cewa anna hadha yadullu, wannan yana nunawa ala gayatin, ga cewa akwai wata matuƙa ƙarshe, li akhiriyatihi, ga ƙarshen Allah, rashin ƙarshen Allah. Duk ka ɗauka fa wannan kamar ana faɗin ne akwai wata ƙarshe matuƙa ga ƙarshen Allah. Duk ka ɗauka haka nan, Allah bai da ƙarshe ba. Don ga wahami ya ɗauke ka, komi zai ƙare, komi zai ƙare, sai an kai wurin gida komi babu abin da ya rage. To ba ko an kai babu abin da ya rage, ba a kai rashin ƙarshen Allah ba, a kai tan ba, ba kai za a yi ba. Rashin ƙarshen Allah ba cin mishi za a yi ba, babu sai da za a cin mishi. Rashin ƙarshen na nan, yana nan, yana nan, yana nan har abada, har abada, har abada yana nan.
Wala yutawahhamu anna hadha yadullu ala ghayatin li ukhriyati li akhiriyati. Wato ga wahami ya ɗauke ka, ka ɗauki cewa wannan yana nunawa akan ƙarshe matuƙa ga rashin ƙarshen Allah. Ga ka ɗauki haka nan. Li'anna hunaka ashiya'un abadiyya, don akwai wasu ababe waɗanda za su zauna har abada. Suna da ƙarshe amma ba su da farko, suna da farko ba ƙarshe. Mina na wahiya min al-makhluqat, cikin talika Allah ko suke, amma kuma ba su da ƙarshe. Kal jannati wan nari, kama aljanna da wuta. Kaga aljanna ba ta da ƙarshe, wuta ita ma haka. Sai an je don da aka ja shiga wuta, sai je khalidina fiha abada, suna masu dawama cikin ta har abada. Da wuta da aljanna, duk wanda ka ji ambata kana jin ce khalidina fiha abada, har abada. Kaga abada ba farko ba ƙarshe. Wa alaihi fa yakunu ma'ana wal akhir, sai ya kasance ma'anar wal akhir, an gane ko, huwa al awwal wal akhir. To abin da an ma'anar wal akhir, annahu muhitun bi kulli shay'in fala nihayata li akhiriyati, shine manuwa. Annahu muhitun bi kulli shay'in, Allah ya zagaye ilimi ga komi, ya zagaye komi ilman wa qudratan, ga ilimin Allah da ikon Allah da ganin Allah da jin Allah, Allah ya zagaye komi da komi. Fala nihayata li akhiriyatihi, kuma zaman rashin ƙarshe ne, ba ƙarshe an gare shi bai da wata matuƙa zuwa lokaci kaza. A'a, rashin ƙarshen Allah ba matuƙa gare shi ba, yana nan dindindin, koyaushe ba ƙarshe gare ba. Fala nihayata li akhiriyati, babu nihaya ga ƙarshen Allah, ma'ana rashin ƙarshen Allah ba iyaka gare shi ba. Wannan shine ma'ana wato al-akhir, huwa al-awwal wal akhir. Wa zahir min az-zuhuri, kuma Allah shine wanda yake az-zahir. Menene ma'ana aka ce min az-zuhur? Menene zuhur? Wa huwa al-ulu, ɗaukaka. Wato kenan Allah shine saman komi, babu wani abu saman Allah. Kama qala ta'ala, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kulli. Allah shine wanda ya aika manzon shi da shari'a da addinin gaskiya, liyuzhirahu. Abin da yake so ya bayyana mana me amma ma'anar abin nan zuhur, cewa Allah huwa zahir, wato don Allah ya ɗaukaka shi, liyuzhirahu ala dini kulli. Me yasa aka ce ma ban dabba zaharu? Saboda shi a samanta duka, saboda aka cewa zaharu daba, ban dabba. An gane ko? A Tauba, ai ma'ana li uliyahu, shi an ma'ana li yuzhirahu, don Allah ya ɗaukaka addinin nan, ya zan shi a sama ga kowane addini, li yuzhirahu ala dini kulli. Wa minhu zaharu daba, daga nan ne an ga samu a ce zaharu daba, ban dabba. Don mi? Li'annahu alin alaiha, don shi a saman dabba duka banda. Wa minhu qawluhu ta'ala, daga wannan ne zancen Allah, famasta'u an yazharuhu, wannan kariyar wadda Zulkarnaini ya sanya tsakanin Ya'juju da Majuju, duniyar su da duniyar mutane, wannan kariyar, famasta'u an yazharuhu, ba su da ikon taka shi su tsallaka. Kaga an yazharuhu, su hau bai ne su tsallaka kenan. Zaharu bai ginin nan yana da tsawon da ba su iya takawa su tsallaka shi. An yazharuhu, su hau banci, ba su iyawa. An gane ko? Ba matsa'u lahu naqaba, kuma ba su yahudawa, su ba su iya taka shi sama, ba su yahuda shi. Alkab ai ma'ana ya alu alaihi, ba su iya ɗaukaka su taka bisa ga wannan doron ginin su haushi su tsallaka, ba su iya tsallakowa su shigo cikin duniyar mutane. Wa qala an-nabiyyu alaihi salatu wassalam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa bi tafsiriha, a cikin fassarar waɗannan sunayen, allazi laysa fawqahu shay'un. Mi a fassara az-zahiru?
Annabi ya fassara da kai ne da cewa allazi laysa fawqahu shay'un, wanda babu wani abu saman shi. Allah shi a saman komi, yana saman al'arshi, kuma al'arshi babu komi saman al'arshi in ba Allah ba. Saboda haka Allah shine az-zahir, wanda as saman sama duka, ba komi sama gare shi, babu komi dabra da shi, ba komi dabra da Allah, sannan babu wani abu sama ga Allah. Shine wanda yake az-zahir. Haka annabi ya fassara. Fa huwa alin ala kulli shay'in, Allah maɗaukaki ne akan komi, akan komi Allah maɗaukaki ne. Wal batin, sannan Allah shine al batin. Me an ma'ana batin? Fassarahu annabi, shi ma wannan sunan na al batin annabi ya fassara shi alaihi salatu wassalam. Wa qala, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce allazi laysa dunahu shay'un, shi an ma'anar da annabi ya fassara, wanda babu wani abu wanda ya yi shi zama kusa da dunahu shay'un, babu wani abu da ya yi Allah zama kusa, tare da ɗaukakar da Allah yake da ita. Az-zahir laisa fawqahu shay'un, to tare da zaman Allah saman komi, kuma nan ƙasa yahi komi zama kusa ga komi, yahi zama kusa ga kowa. Nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Babu wani abu wanda yake koma da bayan Allah wanda ya fi Allah kusa gare ka, ma'ana babu wani abu wanda ya fi Allah kusa gare ka gad da kai, har ya hi jijiyar wuyanka kusa gare ka. Kaga iyakar kusanta kenan ko? Falaisa dunahu shay'un, babu wani abu da ke koma da bayan Allah. Wa hadha kinayatun an ihadatihi bi kulli shay'in, wannan kinaya ce, kinaya ce ga zagayewa Allah ga komi da komi, kinaya ce wannan. Kun san kinaya a wajen malaman balaga, ita an yi kinaya ne. Ba'idatu mahawal qurti, tsakanin magargaɗaɗɗen kunnen tana da tsawo, akwai zango, yana nuna mai dogon wuya ta, maimakon a ce mai dogon wuya ta an yi ta baro baro, sai a ce ba'idatu mahawal qurti, magangar ƴan kunnenta zuwa ga dokin wuyanta akwai nisa, yana nuna mi tsawon wuyanta, shi aka ce kinaya. To wannan cewa falaisa dunahu shay'un, wannan kinaya ce. Kinayan mi wadda take nuna zagayewa Allah, kinayatun an ihadatihi bi kulli shay. Maimakon a ce kai Allah ya zagaye ilimi daga komi, Allah ya zagaye kudura da komi, Allah ya zagaye komi da komi, sai ka ce falaisa dunahu shay'un, falaisa dunahu shay'un, babu wani abu wanda yake koma da bayan Allah, duk da zama ne a sama, huwa zahir, yana saman komi, amma kuma duk da haka nan zama ne kusa gare ka, babu wani abu wanda yake zama kusa gare ka bisa ga Allah. Kai da kake nan, ba abin da yake Allah zama kusa gare ka. Nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Lakin al ma'ana annahu ma'a uluwihi azza wa jalla, amma ya hukuma ga ma'ana. Wai me Allah ke nuhi da wannan? Wato abin da an ma'ana cewa wato annahu ma'a uluwihi, tare da saman Allah sama, ba yana can saman al'arshi ba? To tare da kasancewar shi saman al'arshi azza wa jalla, fa huwa batinun, Allah makusanci ne, gai yake da mu, mu halittun shi muna nan, Allah na nan gadda mu, yahi ma komi kusa gare mu. Fa uluhu la yunafi qurbahu, zaman Allah can saman al'arshi baya kore zama ne kusa gare mu, kamar da muke gajijiyar wuyan mu kusa kusa, to bai kore cewa Allah yana nan kusa gare mu, kuma ya fi komi zama kusa gare mu, har ma babu wani abu wanda zai iya sha maka tsakaninka da Allah. An gane ko? Falaysa dunahu shay'un. Kusanta Allah da talikai ne, babu wani abu da zai iya shiga tsakaninka da tsakanin talikai da Allah. Allah ba cuɗanye yake da talikai ne ba, sannan Allah ba liƙe yake ga talikai ne ba. Ba'inun min khalqihi, Allah daban yake da talikan shi. Amma ga kusantar Allah babu wani abu da ya zama kusa ga Allah ya hi Allah kusa gare ka. Babu abin da ya yi Allah kusa gare ka, babu shi. Allah ya hi zama komi kusa gare ka. Falbatinu qaribun min ma'anal qarib. Falbatinu qaribun min ma'anal qarib. Da a ce qaribu da a ce batin kusa da kusa suke. Kun fahimta ko? Falbatinu qaribun min ma'anal qarib. Wato da baɗinu da qaribu sun yi kusa ga ma'anar juna, sun yi kusa ga ma'anar juna da baɗinu da qarib. An gane ko? Nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Kusa kenan. To falaisa dunahu shay'un, yayi kusa ya zama ma'anarsu guda. Da baɗin da ƙaribu ma'anarsu ta yi kusa ta zan guda. Wanda yake kusa shine baɗin, babu wani abu tsakaninka da shi. Wanda yake ƙarib, wanda kusanta ta kai tsaka kamar jijiyar wayanka. Saboda haka kusan ma'anar guda da kenan. Mi waɗannan sunayen ka nunawa? Allah shine wanda yake albaɗin, yana sama amma kuma yana nan kusa gare mu. Zama ne sama bai kore kusanta ta gare mu ba, zama Allah sama, kuma kusantan nan ta ƙud da ƙud, wanda ko jijiyar wuyanka ba ta yi kusa ga Allah ba, ƙud da ƙud. Amma ba an ce Allah na liƙe da gare ka ba, ko liƙe ga wata halitta daga cikin halittu, ko al'arshi da yake a saman ta ba liƙe ki ga al'arshi ɗin ba. Bagiran da za a ce da za a jaye al'arshi ɗin da Allah zai faɗo. Kamar wani ɗan gigitatta ya ce wai waɗanda ka cewa wai Allah na sama, wai wallahi inda Allah na sama da an tura sun kakaɓo shi. Ka san ya ka ɗan gigitatta ko? To in an ce yana sama dole ne sai ya zama liƙe ga al'arshi ɗin, balle in an jaye al'arshi ɗin ya faɗo. Ba liƙe ki ga huwa ba'inun min khalqi, daban yake da talikai ne, babu inda ya cuɗanyu da su. Bai liƙo ga talikai ne ba balle ya cuɗanyu da su, kamar yadda aka cuɗanya ruwa da nono. Ba irin wannan ma'iya ba ce ba. Kana ganin dabirtattu in ana magana akan aƙida sai ka ga dabirtattu kamar dabbobi, ba su da bambanci da dabbobi game da sanin Allah. To shine malam ya ce ta'ammal hazihi al-asma al-arba, ka lura da waɗannan sunaye guda huɗu, huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Malam ya ce to ka lura da sunayen ga guda huɗu, ka lura da su, ka lura da su da kyau, ka fahimce su. Tajidu annaha mutaqabilatun wa kulluha khabarun an mubtada'in wahidin. Za ka same su suna masu muƙabaltar juna, muƙabalatun, suna muƙabaltar juna. Ai da ji in an ka ce al'awwalu yana muƙabaltar al'akhiru ko? In an ka ce al-zahiru yana muƙabaltar al-batin. Kaga waɗanda sunaye guda huɗu suna muƙabaltar junansu, waɗancan biyu su muƙabalci biyu, waɗancan su muƙabalci juna. An gane ko? Sannan wa kulluha khabarun an mubtada'in wahidin, kuma dukkan su labari ne na mubtada ɗaya. Mubtadan guda ne, huwa shi an mubtadan, al-awwalu khabarun awwal, al-akhiru khabari na biyu, al-zahir khabari na uku, al-batin khabari na huɗu.
Duk huɗu ɗin ga kowane matsayin khabari yake ga mubtadan farko. Kun gane ko? Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Huwa ɗin nan shi an mubtadan. Sauran waɗannan da suka zo duka akhbaru ne, saboda akwai ta'addudul akhbaru a wajen malaman nahau. Magana da tafi ƙarfi, ana samun ta'addudul akhbar. Wa in fatata nuduka bismi mubtada farfahu wal akhbara anhu abada. In ka fara magana da suna, to shi an mubtada, kai mai raba da duk akhbaru da sun ka zo baya gare shi, duk kai musu raba. Huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin, duk sai ka musu raba saboda kasancewa su khabari. Wannan ra'ayi shine mahi ƙarfi. Ana samun ta'addudul akhbar, mubtada guda ya kasance da akhbaru ba guda ba, khabar ba guda ba. Lakin bi wasidati harfil adabi, amma malam ya ce akwai wasiɗa ta harafin adafi, an wasiɗantar da harafin adafi. Huwal awwalu, sai aka ce huwal awwalu, sai aka ce huwal awwalu, sai aka ce wal akhiru, kaga da harafin adabi. Wal zahiru da harafin adabi, wal batinu da harafin adafi, wawu. Kun ga an tsakaitar da harafin adabi. Wal ikhbaru bi wasitati harfi al adafi aqwa min al ikhbari biduni wasitatin, ba wasitati harfi al adafi. Malam ya ce zowa da khabari tare da wasiɗar harafin adabi, a zo da harafin adabi in ana kawo akhbaru, kun gane ko? Wal ikhbaru ba da labari, bi wasidati harfil adabi, da wasiɗa ta harafin adabi, aqwa yafi ƙarfi, min al ikhbari, daga ba da labari, biduni wasidati harfil adabi, ba tare da an kawo harafin adabi ba. An gane ko? Yafi ƙarfi bisa ga a zo da shi babu harafin adabi. Zaidun sha'irun katibun, kaga ba a ce sha'irun wa katibun ba, zaidun sha'irun katibun. Amma ka ce zaidun sha'irun wa katibun ya fi ƙarfi bisa ga a ce zaidun sha'irun katibun. Zaidun sha'irun wa katibun duk dai shi ne ya fi ƙarfi bisa ga a zo da shi babu harafin adabin. Mala ya ce fa masalan, misali, wa huwa al-ghafuru al-wadud dhul arshi al-majid fa'alun lima yurid. Suratul Buruj. Yace wa huwa al-ghafur, kaga wannan huwa shine mubtada, al-ghafur, al-wadud, zul arshi, al-majid, fa'alun lima yuridu. Kun ga duka waɗanga akhbaru ne, amma kun ga ba a tsakaita da harafin adabi ba. Huwa wa huwa al-ghafuru, al-wadudu, zul arshi, babu harafin adabi, al-majidu babu harafin adabi, fa'alun lima yuridu babu harafin adabi. To wancan da aka zo da shi, huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu, yafi wannan ƙarfin ma'ana. An gane ko? Inda aka tsakaitar da harafin adabi ya fi ƙarfi bisa ga inda ba a tsakaitar da harafin adabi ba. Hiya akhbarun, malam ya ce duka waɗanga labarurruka ne muta'addida, ba guda ba. Labarurruka ne ba guda ba. Tun daga huwa shi an mubtada, al-gafuru khabar ne, al-wadudu khabar ne, zul arshi khabar ne, al-majidu khabar ne, fa'alun lima yuridu khabar ne. Kaga akhbaru ga sunan ba guda ba, almuta'addida, iye da guda, biduni harfil adafi, amma kuma ba a tsakaitar da harafin adafi ba, ba a zo da wasu da harafin adafi ba. Lakin ahyanan ta'ati asma'ullahi wa sifatuhu muqtarinatan biwawil adafi wa fa'idatuha. Amma mala ya ce wani lokaci zaka ga sunayen Allah, sunayen Allah, an gane ko? Wasu fatuhu da kuma sifohin Allah, sunayen Allah da sifohin Allah, al-ghafur, al-wadud, zul arshil majid, kaga sunayen Allah da sifohin Allah ne. An gane ko?
Muqtarinatun, suna goye bi wawul adafi. Wani lokaci sai ga an goya su da wawul adafi, wani lokaci a zo da su babu wawul adafi, wani lokaci a zo da wawul adafi. Wa fa'idatuha, abin da a amfanin haka, abin da a amfanin wani lokaci a zo da su suna goye da wawu ta adafi, kamar yadda aka zowa da su wani lokaci babu wawul adafi, kamar yadda zo cikin wannan sura, Suratul Buruj. To ana zuwa da su tare da goya su da harafin adafi, wawu. Awwalan, abu na farko, fa'ida da a ciki, taukidu sabiqi, don a ƙarfafa wancan da ya gabata, a ba shi ƙarfi, shi a fa'idar. An gane ko? Don a ƙarfafa abin da ya gabata wanda ya zo farko, don a ba shi ƙarfi. Li'annaka idza adabta alaihi ja'altahu aslan, don ko idan ka yi adafi gare shi kamar ka sa shi a asali, wanga da ka ambata baya gare shi biyowa yayi baya. Wal asalu sabitun, to asalin ko ya riga ya tabbata tun kamin ka zo da wanda ka zo da shi da harafin adafin. To tun kamin ka zo da shi, wancan da ya gabata shi ya asali, kuma asalin ya riga ya tabbata. Yanzu in ka kawo shi, mi za ka yi? Ƙarfafa a ɗai ce yayi, don ɗaya ya ƙarfi ne. Asalin ya riga ya tabbata da ambato ne, to asalin ya tabbata. Amma zowa da shi, ka zo da harafin adafi sannan ka kawo shi, wato saboda ya ƙarfafa wancan asalin da yake ya riga ya gabata. Kaga wannan yana daga cikin fa'idar. An gane ko? Fa'ida ta farko kenan. Saniyan, fa'ida ta biyu, ifadatul jam'i, don ya fa'idantar da haɗawa. Sun yi ishtiraki da na farko da na biyun, sun yi tarayya, sun yi tarayya. Don ka ce ja'a Zaidun wa Amrun, ja'a Zaidun wa Amrun, da Zaidu da Amru sun yi tarayya ga zuwa ko? Sannan kuma zuwa ya tabbata ga Zaidu tun kamin ka yi adafin Amru gare shi. Zuwan Zaidu ya riga ya tabbata, kace ja'a Zaidu, to maganar na farko ya riga ya tabbata. Kawo wa Amru ƙarfafawa ɗaya ne ta kace wa Amru. An gane ko? Na farko ya riga ya tabbata, na biyun sai dai ɗan ƙara mai ƙarfi kawai. To wannan shine fa'ida ta bi ifadatul jam. Amma dai game da cewa duk sun yi wannan aikin, ifadatul jam'i, duk sun yi. In ka ce ja'a Zaidun wa Amrun, duk sun yi tarayya ga zuwa, kowa ya zo. An gane ko? Sun yi tarayya, shi ifadatul jam'i. Wala yastalzimu zalika ta'addudul mawsufi, amma ƙirgan ta'addud na mawsuf, al-mawsuf, ta'addudul mawsuf, an gane ko? Bai lazimta haka. A ra'aita qaulahu ta'ala, shin kaga cewa Allah, sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fa sawwa wallazi qaddara fa hada. Sabbih isma rabbikal a'la, kaga ba a yi adabin wal a'la da wawu na adabi ba. Sabbih isma rabbika, ba a ce wal a'la ba, babu adabi. Allazi khalaqa fa sawwa, kuma shine allazi khalaqa fa sawwa, kaga babu wawu, ba a ce wallazi khalaqa fa sawwa ba. An gane ko? Kuma wallazi qaddara fa hada, kaga nan an kawo wawu ko? Wallazi qaddara fa hada. To kaga wannan ya nuna mi? Fal a'la allazi khalaqa fa sawwa huwa allazi qaddara fa hada. Duk guda ne. Wannan da yake huwa allazi qaddara fa hada shine wancan rabbikal a'la allazi khalaqa fa sawwa, duk gudana. Nan adafu sifa, wato mawsufi ne, sifa ce kawai an kai adafi. Al mughayaratu fi sifa. Ina aka samu ga, wato ka'ida ce, dole in za a yi adafi dole sai an samu mughayara, cewa wanda za a yi adafi ya saba ma wanda an kai adafin shi gare shi. Saba wannan tana kasancewa gida uku: ko dai ta kasance al-mughayaratu fil lafzi, ko al-mughayaratu fil sifa, ko al-mughayaratu fil aini. To sai an samu ɗayan waɗannan.
To kaga anan al-mughayaratu fi sifa. Don mi? Saboda allazi rabbika ɗinnan shine allazi khalaqa fasawwa, kuma shine a'la, shine al'a'la, kuma shine allazi khalaqa fasawwa, duk guda ne. An gane ko? Kuma shine wallazi qaddara fahada, kuma duk shina. Mina na an kai adabi don an ka bambanta, an kai adabi sifohin ne an ka bambanta. Kaga al-mughayaratu huna fi sifa, nan mughayara ga sifa take. An gane ko? Mughayara ga sifa take. Kamar ka ce ja'a Zaidun katibun wa sha'irun wa duk abin da za ka kawo, in dai Zaidun din can ne guda dai, shikenan, babu buƙata, ba sai ka zahara bin adabi ba. An gane ko? Ja'a Zaidun katibun wa sha'irun, ai shine a katibun din kuma shine sha'iru ne. To misa an kai adabin wancan ga wancan? Al-mughayaratu fi sifa, mughayara ga sifa take, amma duk gudana. Zaidun ɗin nan shine katibun kuma shine sha'ir, amma misa an kai adabin sha'iru ga katibu? Saboda canjin sifa, sifa ta bambanta. Al-mughayaratu fi sifa. An gane ko? Sifa ta bambanta. Kamar nan sabbihisma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhraja al-mar'a. Duk suna, duk Allah ne guda yayi. Shine rabbikal a'la, shine allazi khalaqa fasawwa, shine allazi qaddara fahada, duk shine. Shine allazi akhraja al-mar'a, duk gudana. Amma nan mughayara ga mi take? Ga sifa take, ga sifa ne. In gane ko? To amma to shine malam yace wato fal'ala allazi khalaqa fasawwa huwa allazi qaddara fahada, duk shina. An gane ko? To fa idza qulta, idan kace al ma'ruf anna al adafa yaqtadi al mughayara, to nan za mu tsaya ko? To